Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Labari mai tada hankali, yadda faɗuwar bango ya yi sanadiyyar raba ango da amarya a jihar Katsina. Da yammacin jiya Juma'a ne wani mummunan lamari ya faru a unguwar Gafai cikin birnin Katsina, wanda ya saka mutane ciki juyayi da kuka na rasuwar wata baiwar Allah mai suna Fatima Junaidu. Ta bar gidan mijinta zuwa unguwa domin taya wata daga cikin aminan arziki murnar samun ƙaruwa, ma'ana ta je bikin suna. To da yake a unguwar ake sunan wajen gidan mahaifanta, daga gurin sunan ta je gidansu domin gaishe da mahaifiyarta da shauran danginta da ke cikin gidan. Dama yankin unguwar baki ɗaya, saboda mafi yawanci 'yan unguwan 'yan uwan juna ne. Ta ajiye ɗiyarta mai suna Fatima a cikin gida, ta fito waje suna gaisawa da abokan arziki. Tana tsaye ta ba da baya, wani tsohon bango a gidansu ya rufto mata, nan take aka ɗauke ta zuwa asibitin ƙwararru na jihar Katsina. Ta samu karaya a cinyoyi da hannuwa, har ma ƙashin hannunta guda ya fito. Da zuwa asibiti ba a wuce mintuna 20 ba, ta ce gagarin kunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Da mun so da mun ƙi, mutuwa kenan mai raba ƙauna a kowane hali. Wannan lamari ya jefa mutane cikin zulumi da mamaki, ganin cewa lafiyar ta ƙalau. Kowa ya ji rasuwar Fatima sai ya yi mamaki tare da tunanin abubuwan alkhairin da take da su. Fatima ta rasu shekaru 2 da wata 1 da aurenta. Ta rasu ta bar mijinta Muhammad Rabiu Gafai da ɗiyarta Fatima. Da nake zantawa da mijinta game da ɗabi'unta, ya shaida min cewa lallai Fatima ta kasance mai haƙuri da tausayi, domin duk abin da ya shafe ni ko da na kuɗi ne tana iya yi wa kanta, saboda tana yin ɗinki kuma tana samun alkhairi. Na yi rashin farin ciki na abin ƙaunata, ina addu'ar Allah ya gafarta mata, ya kasance tare da ita, ya ba mu haƙurin rashi baki ɗaya. Domin rashin Fatima rashi ne da ba ni kaɗai aka yi wa ba, duba da yadda mutane suka taru za ka san cewa lallai Fatima ta samu shaida da yabo gurin al'umma, domin akwai sakin fuska da walwala ga kowa. Da wannan muke miƙo saƙon ta'aziyya ga al'ummar unguwar Gafai da ma musulmi baki ɗaya. Muna kuma neman dabarar addu'o'inku a kan wannan rashi.